Masu kallo da sauraron shirye-shiryen rediyo da talabijin na LYB, barkamu da wannan lokaci a filinmu na siyasa, filin da mukan tattauna da masharhanta masana kan wannan ɓangare da kuma waɗanda suke riƙe da madafun iko. A yau kamar kullum kowace lokaci muna tare da daga jikin matasa 'yan siyasa a nan jihar Bauchi, Malam Baffa Malami Galaji, ɗaya daga cikin jagorori a tafiyan gidan Farfesa Muhammad Ali Pate, ministan harkokin lafiya. Barka da kasancewa da mu yau.
Barka dai.
Masha Allah. Kai ne ciyaman na Professor Pate Alƙibla. Shin ya kuka lura da alƙiblan al'umma a daidai wannan lokaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi, kamar yadda ka mun wannan tambaya, alƙiblar mutanen jihar Bauchi sai godiya. Kasancewar wannan tafiya yadda muka ɗauko ta muke kiranye da wayarwa kai wa al'umma don ganin sun fahimci wane ne Farfesa Muhammad Ali Pate. So cikin ikon Allah da hikimarsa, a hankali a sannu a sannu mutane suna fahimtar mu kuma suna karɓan wannan tafiya. Duba da irin ayyukansa da yake musamman a ɓangaren lafiya wanda ya fi ƙwarewa a kai, wanda shine ministan lafiya yanzu da kyautata walwala na al'umma. Duba da irin daman da ya samu kuma kasancewarsa na cewa shi mutum ne na al'umma kuma dama aikin al'umman ya zo yi. Abubuwa da yake kawo mabambanta wanda da babu su, wanda ba zan yi
Ko ka iya ƙididdige irin abubuwan da ya yi ko makamancin haka?
Haka. Akwai abubuwan da zan iya faɗansu a taƙaice, amma ko shakka babu zan iya ce maka tun da aka fara dimokuraɗiyya ba taɓa yin minista guda ɗaya tilo wanda ya yi abin da ya yi ba. Duba da kasancewar a tasowa na ɗan ƙaramin shekaru na da nake da shi.
Baffa, an yi ministoci da yawa a Najeriya fa.
Tabbas wannan haka yake, amma abin da yake mana a zahiri shi da mu yi amfani da shi. So duk abubuwan da yake yi ɗin ana yin sa ne a bayyane. Duba da cewa shi gashi na abubuwan da yake yi ɗin, kamar yanzu in ka ɗauki CS na mata, wanda tun da aka kafa ƙasar nan ana yin kamfen ne, 'yan siyasa suna yin kamfen ne da abubuwa guda huɗu zuwa biyar. Idan ka ce aikin hanya ko ruwa ko wuta ko maganar lafiya da ilimi, har yanzu kuma a kanta ake, ba a wuce wannan matakin ba. Yau inda ana samun irin su Farfesa Muhammad Ali Pate masu kishi, a ce ya an ɗauki fannin lafiya misali an kau da shi. Idan wani gwamnatin, wasu gwamnatin suka zo sake ɗaukan fannin ilimi su kau da shi, da yau babu wannan matsalolin.
Amma har yanzu akwai ƙorafe-ƙorafe a shi ɓangaren lafiya, misali mu ce jihar Bauchi da Najeriya baki ɗaya.
Wannan haka yake, amma dama shi ka san Allah ne yake iyawa gaba ɗaya. Amma duk wanda aka ba shi shugabanci, idan aka ce ka gaza gaba ɗaya shine, amma idan da ka ɗauki wannan ka kawar, wannan ka kawar, so in sha Allahu ana maka kyakkyawan zaton cewa akwai lokacin da in Allah da a duba a ga wannan matsalolin gaba ɗaya sun kau.
Ciyaman Pate Alƙibla, mu ɗauki jihar Bauchi. Akwai wani abun da al'ummar jihar Bauchi ko 'yan jihar Bauchi za su kalla su ce wannan sanadiyan Minista Ali Pate ne aka samar asibitoci da ke jihar Bauchi kai tsaye?
Tabbas akwai su. Yanzu kamar TH da muke da shi, da a jihar Bauchi guda ɗaya ne, amma jihar Bauchi yanzu guda biyu muke da shi. Duba da cewa an kawo ta a nan ƙasar Azare. Kaga jihar Bauchi ko jihar Lagos ko Abuja ba ta da TH guda biyu sai jihar Bauchi. Kaga wannan ya nuna kishi na cewa shi ɗan jihar Bauchi ne, ya kawo wannan abu ne abin alfahari a wajen ɗan jihar Bauchi. So bayan haka akwai Federal Medical Center da ya kawo ta a nan cikin garin Misau. Kaga wannan duk ci gaba ne wanda ya kawo sanadiyansa.
To da mu iya kallon waɗannan abin mu ce abubuwan za ku iya kamfen da shi kenan wajen neman takarar gwamna in ya amince ɗin.
Ya, wannan ya yi shi ne don Allah. Duba da cewa amana ne ya ɗauka wa al'umma kuma yake ƙoƙarin saukewa in sha Allahu. To ko ba da su ma akwai abubuwa da yawa wanda za a iya kamfen. Yanzu ka dawo fannin ma'aikata, ya ɗauki matasa a rana ɗaya kawai ya ba da appointment wa mutum 113. Daga hawansa zuwa yau.
A suna ko kuma ganin mutanen a zahirance?
A zahirance, a zahirance. Daga hawansa zuwa yau a cikin shekara 2 ya samar wa mutane 1,000 da wani abu ne aiki.
A Najeriya ko a jihar Bauchi?
A Najeriya gaba ɗaya. Duk abin da yake tun da shi wakili ne na ƙasa gaba ɗaya yana yi ne a jihar Bauchi, amma kasancewarsa ɗan jihar Bauchi yana fifita jihar Bauchin saboda ya nuna wa 'yan jihar Bauchin shi mai kishin gida ne kuma duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. So wannan shi ne.
Baffa Galaje, idan muka yi maganan harkokin lafiya, abin da zai fara zuwa ma al'umma shine mata da ƙananan yara. A nan jihar Bauchi har yanzu ba ku faɗi ko ku bayyana abubuwan da mata ko ƙananan yara za su mora dangane da ko sanadiyansa zuwa a matsayin minista ba.
Gaskiya ne. Ai mata su ne ma waɗanda suka fi kowa mora.
Da su yaran karan kansu. Amma kamar ɓangaren iyayenmu mata, kaga yanzu CS ana yin sa kyauta ne, free. Haihuwa kyauta ne kuma duk ƙasa ne gaba ɗaya.
Ana ta faɗan wannan abubuwa, malami, amma in an je a zahirance ba a iya gani.
Ana gani. A zahirance ne, don ko kwana 3 da ya wuce zuwa 4 akwai 'yar uwana wanda har an cika komai da komai akan za a yi mata, sai kuma Allah ya kawo haihuwan aka yi ta haihu da kanta.
Yanzu duk mai ciki za ka iya bugan ƙirji cewa duk mai ciki a jihar Bauchi idan ta je haihuwa a TH kyauta ne?
Insha Allahu Rabbi. Insha Allahu Rabbi kyauta ne, free.
Kada ku siyasantar da lamura kuma a je mata su ta tururuwan zuwa asibiti su ga ba wannan ba haka yake ba.
Insha Allahu Rabbi duk wanda ta je za ta tabbatar da abin da nake faɗa.
Duk maƙudan kuɗin da ake karɓa yanzu.
Wannan shine. Free ne saboda kishin al'umma da su karan kansu ya mata. Kuma 'ya'ya matan yara su kuma akwai rigakafin da aka kawo na malaria da sauransu wanda su ma akai akai ana kawo irin wannan tallafi. Wasu abubuwan sai mutum ya je ne ma ya gane cewa ana yi ɗin. Ba komai ne wanda Har specialist ana yi.
Amma a TH kaɗai ake yi ne? Ko akwai
Da iya TH ne amma specialist ma ana yin sa.
Yanzu tiyata a specialist kyauta ne shi ma?
Kyauta ne, free ne. Albarkacin Farfesa Muhammad Ali Pate.
Mu je kan harkokin ku na 'yan siyasa da taimakon waɗannan 'yan siyasa da suke kai kawo a tsakani da tallata irin ayyukan da yake yi. Za mu ce akwai abin da 'yan siyasa suka mora kai tsaye gare shi?
Eh, alhamdulillahi. Akwai abubuwa daban daban wanda yake na tallafi wanda kasancewan shi ko ina shi kaman menene zan ce maka Hausawa suke cewa shi kowane ɓangare ya taɓa da 'yan siyasa har ta 'yan kasuwa yana ƙoƙarin kyautatawa yau dai taimako. Shi yasa shi baya da gaggawa. Duk wanda zai yi tafiyansa dole ya kasance mai haƙuri, mai nutsuwa. Shi mutum
To amma a cikin harkokin siyasa mutum ya ta jira, ya ta jira jiran tsammani.
Ai yanzu yanzu sai Allah. So kasancewansa shi mutum ne mai hange ko mutum ne mai ilimi da nazari. Baya son gaggawa a duk wani al'amari kuma duk abin da za ka yi shi cikin nutsuwa da tunani mai kyau to insha Allahu za ta haifar da ɗa mai ido. Shi yasa shi yake nutsuwa idan zai taimake ka sai ka ta wani siga ne ya kamata ya taimake ka. A ta fannin sana'a ne, a kwali ne kake da shi na karatu, wane fanni ka karanta, fannin lafiya ne ko kuma fannin menene. So duk abin da dai yana so ya yi shi akan muhallinsa. Wannan shi ne.
Chairman Professor Fati Alƙibla, ku ta wane ɓangare kuke taimaka ma tafiyarsa?
Eh, muna taimaka masa ta ɓangarori da yawa. So kamar contact and mobilization ko ta wani ɓangare mu muna ƙoƙarin wayar da al'umma kai akan cewa su ringa fahimtar irin ayyukan da yake yi. Kuma kasancewar ƙasarmu ko kuma jiharmu halin da ake ciki a yanzu ana neman ceto ne. Ana buƙatar mutumin da zai cire mana kitse a wuta. Kar mu damu da wanda zai baka abu ka sa a aljihunka. So irin wayar da kai da muke da al'umma kenan. Shi kuma mutum ne wanda ba damuwansa ya ɗauki kuɗi ya baka ka sa a aljihunka ba ko wani abu nan.
Ko kuna da ofis ne wajen wayar da kai ko kuma ya kuke wajen?
Ba mu da ofis. So amma muna samu mu haɗa kanmu mu zauna a wani waje haka dai muna meeting na yanda muke abubuwa. Amma in Allah da ofis ɗin ma muna ƙoƙarin buɗe ta kwanan nan nan da ba da jimawa ba insha Allahu wanda za mu ci gaba da gudanar da al'amuranmu cikin sauƙi in Allah ya yarda.
To muna godiya sosai. Babu lokaci ne amma akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu tambaya dangane da harkokin lafiya wanda za mu iya ce shine ginshiƙi na dukkan lamarin ɗan adam.
Gaskiya ne.
To Allah shi kai ka gida lafiya. A madadin shi Chairman Professor Ali Pate Alƙibla, Malam Baffa Malami Galaji da ya zo nan ɗakin watsa shirye-shiryen rediyo da talabijin LYB da sauran abokan tafiyarka, a madadin hukumar gudanarwa rediyo da talabijin na LYB, sunana Abdulrahman Bala Katsinawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam warahmatullah.